أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mahadawiya wanda muka saba gabatar muku a irin wannan rana kuma a irin wannan lokaci, tare da babban bakonmu, malaminmu, Malam Yusuf Umar Jode. Wannan muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Ibn Shahid.
Insha Allah. To masu kallon mu, ba tare da mun ja lokaci ba za mu wuce cikin shirin kai tsaye, amma kafin nan akwai ta'aziyya da za mu miƙa ga babanmu kuma mai kula da al'amuranmu, mai bibiyar shirye-shiryenmu a kowane lokaci da ba da shawarwari, shine Malam Haruna Abdulra'uf, na rasuwar mai ɗakinsa da aka yi, ban sani ko a yau ne, amma dai a yau muka samu labari. Muna miƙa masa ta'aziyya tare da alhini da roƙon Allah ya yi mata rahama, ya gafarta mata, ya sa hutu ce a gare ta, su kuma Allah ya girmama ladansu, ya ba su haƙuri. To gafata malam, za mu wuce cikin shirin kai tsaye, amma kafin nan za mu so kowa ya mana kulasa na ga natijar da aka kai a zamukan da suka gabata dangane da shirin da ake gabatarwa, natijar da aka kai kafin mu je ga abu na gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Ibn Shahid, kafin ya zama cewa mun shiga cikin bita ko khulasa ko kuma takaitaccen bayani akan natijar da muka kai, babu laifi mujaddadan ya zama na ƙara gabatar da ta'aziyya ga Malam Haruna. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata afuwa, ya sada ta da As-Siddiqatul Kubra salamullahi alaiha, su kuma Allah ya girmama ladar su, ya ba su haƙuri, abubuwan da ta bari Allah ya sanya musu albarka, ya ɗaura su akan tafarkin Ahlul Baiti alaihi salam.
Ilahi amin. Ilahi. Ilahi amin. Ilahi amin.
Malam Abdullahi, a dunkule abinda ya samu muka shiga bahasi akan hadisin sakalaini ko hadisin khalifofi guda biyu ko hadisin tamassuki shine muna so mu gani cewa akwai wani dalili mai tabbatar da cewa akwai Imam Mahdi alaihi salam a wannan zamani ɗin ko babu. Wato akwai wani dalili da yake tabbatar da kasantuwar Imam Mahdi alaihi salam a wannan lokacin ko babu. Wannan ya samu muka shiga bahasi akan hadisin sakalaini.
Haka ne.
Mun yi bayanin cewa hadisin sakalaini yana da sigogi guda uku.
Na'am. Na'am.
Siga ta farko ita ce sigar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da kalmar sakalaini a hadisi.
A hadisin kenan.
Mun kawo hadisai da ruwayoyi masu tabbatar da wannan siga ɗin, kuma mun ambata sunayen malaman da suka inganta wannan siga ɗin.
Haka ne. Na'am.
Saboda da ya zama mun ɗan ɗauki lokaci, ba laifi mu karanta ko da hadisi ɗaya ne a matsayin tunawa.
Haka ne.
Yake cewa an Zaid ibn Arqam qala lamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an hajjatul wada wa nazala bi Ghadir Khum amara bi dawhatin faqumimna.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
ثم قال كأني دعيت فأجبت إني قد تركت فيكم الثقلين أحدهما أكبر من الآخر كتاب الله عز وجل وعترتي أهل بيتي فانظروا كيف تخلفوني فيهما فإنكما لم يتفرقا حتى يرضا علي الحوض. ثم قال إن الله عز وجل مولاي وأنا ولي كل مؤمن. ثم أخذ بيد علي فقال من كنت وليه فهذا وليه، اللهم وال من والاه وعادي من عاداه. فقلت لزيد سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Wa alihi wasallam.
فقال ما كان في الدوحات أحد إلا رآه بعينيه وسمعه بأذنيه. قال أبو جعفر فهذا الحديث صحيح الإسناد لا طعن لأحد في أحد من رواته. Wannan siga ta farko cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam a hajjin bankwana ya yi muƙaddimar cewa lalle an yi kusan a kira shi ya karɓa.
Alaihi wa alihi wasallam. Eh.
Yake cewa saboda haka ya bari a cikin ma'athaqalaini nauyaya guda biyu.
Wannan kaga abu na farko.
Bayan shi kenan. Ma'ana zai tafi ya bar mana nauyaya guda biyu.
Nauyaya guda biyu. Ya ce na ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya girma.
Mm.
Waɗanne nauyaya ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce littafin Allah da tsatsonsa iyalan gidansa.
Mm.
Saboda haka al'umma su kula ya za su wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin waɗannan nauyayen guda biyu da ya bari.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya ce fa innakuma, sannan su waɗannan nauyayen nashi, nauyayen guda biyu da ya bar ma al'ummar shi, wasu abubuwa ne guda biyu da ba za su taɓa rabuwa da juna ba har su tarar da shi a bakin tafki.
Haka ne. Mm. Eh. Mm.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam, wato saboda ya gaya ma al'umma cewa wannan shine nauyi na farko wanda a tsatsona wanda zai fara kasancewa tare da Alkur'ani.
Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Eh. Haka ne.
Abu Jafar al-Imamu Tahawi yake cewa wannan hadisin ingantacce ne, ba wani mai karɓa sunan malanta da ya soki wani mutum daga cikin mazajen da suka ruwaici wannan hadisi ɗin.
Mm. Suka rawaito wannan hadisi.
Wannan mun kawo malamai da yawa a zaman makin da suka gabata da suka inganta wannan siga ɗin.
Eh.
Illa kawai yanzu muna karantawa ne a gurguje saboda mu tuna ma 'yan uwan masu kallo abin da muka kai gare shi.
Mm. Eh.
Saboda haka natija ta farko da muka kai, wannan siga ɗin, wannan hadisin mai wannan sigar cewa na bar muku nauyaya guda biyu, wani abu ne da dalilai suna tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce.
Haka ne. Eh. Mm. Eh. Ingantacce. Mm.
Siga ta biyu ta hadisin Sakalaini, za a haska muna wannan hadisin din saboda tuna ma masu kallon mu, a hadisi mai namba 4222 yake cewa inni tarikun fikum khalifataini kitab Allah hablum mandudun ma baina sama'i wal ard wa itrati ahla baiti wa innakuma lam yatafarraqa hatta yarda alayya al hawd.
Eh. Mm. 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 Mm.
Tahqiqul Albani sahihun. Siga ta biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa na bari a cikin ku khalifofi guda biyu.
Mm. Khalifatain. Mm.
Kaga a can manzon Allah ya ce nauyaya, a nan kuma manzon Allah ya ce muna khalifofi.
Cin yayan guda biyu. Mm.
Khalifa na farko shine littafin Allah, ya giya ce miƙaƙƙa, ɗaya ɓarayinta yana ga Allah subhanahu wata'ala, ɗaya kuma yana a hannunku.
Eh.
A sigar da ta gabata manzon Allah ya ce muna ɗaya ya fi ɗaya girma.
Mm. Haka ne.
So sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da cewa kuma ku sani waɗannan khalifofin nawa guda biyu ba za su taɓa rabuwa da juna ba har su tarar da ni a bakin tafki.
Eh. Haka.
Allama Albani ya ce wannan hadisin ingantacce ne. A zaman makin da suka gabata mun kawo malaman da suka inganta wannan hadisin.
Mm.
Daga cikin sigogin akwai waɗanda akwai sigar da take cewa, ko kuma daga cikin a hadisan da suka zo akan wannan siga ɗin akwai masu cewa khalifataini min ba'adi, a bayana.
Mm. Mm. Mm.
So wannan a dunkule a taƙaice siga ta biyu wadda ita ma mun tabbatar cewa ingantacciya ce, ba shakka ba ko kwanto akan cewa ta gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka ne. Siga ta biyu kenan.
Siga ta uku, Ibn Shahid, ita ce hadisi mai namba 4223, yake cewa inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di أحدهما أعظم من الآخر كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض وعترتي أهل بيتي ولن يتفرقا حتى يرد علي الحوض فانظروا كيف تخلفوني فيهما.
Mm. Mm. Eh. Mm. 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 Mm.
علامة الباني تحقيق صحيح.
Hon.
Siga ta uku, Ibn Shahid, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a nan ya yi amfani da kalma ɗin in kuka yi riko da abin da na bar muku ba za ku taɓa ɓacewa a bayana ba.
Eh.
Kaga siga ta farko manzon Allah ce saƙalaini, ta biyu ya ce khalifataini, a ta uku yake cewa abin da in kuka yi riko da shi ba za ku taɓa ɓacewa a bayana ba.
Ta biyu ce khalifatain. Mm.
Ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya girma.
Eh.
Littafin Allah ya giya ce ɗayan ɓarayinta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaya kuma a hannunku.
Wata.
Da tsatsona iyalan gidana, ku sani iyalan gidana ba za su taɓa rabuwa da juna ba.
Mm.
Saboda haka ku duba ku kula ya za ku wakilce ni a cikinsu.
Haka ne. Mm.
Allama Albani yake cewa sahihun.
Mm. Ya inganta shi shi kansa.
Ya wannan hadisin ya inganta, mun ingantacce ne, kuma mun kawo malaman da suka inganta wannan hadisin a zaman makin da suka gabata.
A wajensa ingantacce ne.
Saboda haka za mu ce hadisin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gangaro shine na bar Qur'ani da iyalan gidana.
Haka ne. Mm. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yasa muka zo bahasi akan cewa da gaske Abinda salafiyya, wahabiyya, izala, bainal qausaini suke ta ihu da kuwa akai, kitabullah wa sunnati, da gaske ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko bai gangaro ba?
Haka ne.
Mun ɗaura hanyoyin da wannan hadisin ya zo. A iya bincikenmu ba wata hanya da ta tabbata da ta inganta akan asasin ma'aunai na inganta hadisi wacce za a iya dogaro da ita a ce wai manzan Allah ya ce na bar muku littafin Allah da sunna. Babu. Wannan yake nuna akan asasin dalili da hujja, hadisin da yake cewa manzan Allah ya ce na bar littafin Allah da sunna bai tabbata manzan Allah ya faɗi ba. Ƙirƙirarren hadisi ne, ko la aƙalla za mu iya cewa hadisi ne da asasi akan asasin ma'aunai na inganta hadisi ba wani dalili, ba wani ma'auni da yake tabbatar da ingancin wannan hadisi din. Wannan duka mun yi ishara da nuni idan muna bahasi akan isnadi na hadisin sakalaini ko isnadi na hadisin kitab Allah wa sunnati. Kuma ba da'awa muka yi ba, kuma ba wai ni kadai Judi ne nake cewa wai hadisin littafin Allah da sunna bai inganta ba. La, duk wani malami ma'abuci bincike mai girmama hankalin shi da ilimin shi yana faɗin cewa wannan hadisin baya da isnadi ingantacce.
Bai ittisali da manzon Allah ba.
Kuma mutanen da ba malamai ba su je su tambayi malamansu tsakaninsu da Allah, abin da wannan yaron yake faɗi kan hadisin kitab Allah wa sunnati gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wannan wata haƙiƙa ce, kuma Allah ya sani bana da ƙasadin cin mutuncin kowa, illa ya kamata kafin mu kalli mazhaba ko aƙidar wani ko makarantar wani mu kalli tudu da girman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ba saboda kila mazhaba kaza za ta ga an takura mata ba ko an faɗi magana akan asasin abin da take ihu da kuwa ba, shikenan sai mu kau da kai daga kima da darajar manzon Allah mu jingina mishi abin da dalili da hujja baya tabbatarwa. Wannan hadisin baya da isnadi ingantacce. Masu ihu da kuwa akan shi idan suna da wani dalili mai tabbatarwa, la mushkila, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Hakan. Burhanakum.
Ga dalilin mu, ga dalilin mu, ga dalilin mu. Waɗannan dalilan nasu sai mu zo mu ɗora su akan bahasi.
Haka ne.
Idan da gaske ne za mu zo mu tabbatar mu ce abin da suka faɗi daidai ne.
Haka ne.
Abin da muka yi imani da shi, Ibn Shahid, shine mu tabbatar sannan mu yi imani.
Haka ne.
Ba wai mutum ya yarda da abu ba sannan ya je nemo dalili ba. La, mu ba mu yarda da wannan ra'ayin ba. Tabbatar sannan ka yi imani.
Ana sa hankali kenan.
Saboda haka yawa shine, saboda haka ba wani dalilin da yake tabbatar da cewa manzon Allah ya ce inni tarikun fikum amrayn kitab Allah wa sunnati. Saboda haka ba mu yi imani da wannan hadisin ya gangaro daga manzon Allah ba. Ba mu yi imani da cewa manzon Allah ya yi wasiya akan abi alqur'ani da sunnarsa ba.
Sallallahu alaihi wa
Amma wannan baya goge cewa lazimi ne a yi riko da sunnar manzon Allah.
Haka ne.
Kalla, lazimi ne a yi riko da sunnar manzon Allah.
Haka ne.
Bahasi shine manzon Allah ya yi amfani da waɗannan kalmomin da ma'anar wasiya, na bar muku littafin Allah da sunna, muka ce ba wani dalili a kai. Wannan yasa ba ma faɗin manzon Allah ya bar littafin Allah da sunna, saboda ba mu yarda da mu faɗi ba mu tabbatar ba.
Haka ne.
Mun yarda mu tabbatar ne sannan mu yi imani sannan kuma mu faɗi.
Haka ne. Sannan
Wannan a dunkula a taƙaice, Ibn Shahid, natijojin da muka kai ya zuwa gare su, kamar yadda na faɗi ni ba malami ba ne kuma ba na challenge, amma mutanen da suke ganin hadisin kitabullah wa sunnati ya inganta su zo su kawo dalilai da hujjoji akan ingancin shi.
Haka ne. To malam, muna godiya.
Wannan a dunkule a taƙaice, Ibn Shahid, natijojin da muka kai ya zuwa gare su.
To muna godiya sosai malam. Muna fata masu kallo an gamsu, an fa'idantu kuma an karɓi abin da malam yake magana a kai. Idan akwai wanda yake ganin wannan hadisin ya tabbata, muna maraba da shi insha Allah ya kawo mana hujjojinsa kamar yadda malam ya ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To gafarta malam, muna godiya sosai. Sai dai duka wannan bayani, wannan zamammakin da aka ɗauki dogon lokaci ana yi wajen tabbatar da shi hadisin ne. Mana an yi duba ga shi wannan hadisi ɗin ta hanyar wanda suka rawaito shi, isnadinsa, kamar yadda malaman hadisi suke cewa sanadin shi ita ruwaya ɗin.
An tabbatar da ingancinta da kuma rashin ingancin ita wacce ruwaya ta Ƙur'ani da Sunna kamar yadda wasu suke ta bayyanawa. To yanzu abin da za mu so mu tsallaka gare shi shine matanin ko kuma shi hadisin, saƙon da yake ɗauke da shi.
To, Ibn Shahid, kamar yadda muka yi ishara, akwai abubuwa masu yawa a sigogi guda uku na hadisin Sakalaini, wanda yake shine tabbatacce, shine ingantacce, shine wanda ilimi yake tabbatarwa kada'an ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yanzu muna so mu yi bahasi akan menene saƙon da wannan hadisin yake ɗauke a kai, menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake so ya gaya muna a cikin wannan hadisin, a waɗannan sigogin da muka tabbatar da ingancinsu. Masu kallon mu in sun lura, a hanya ta farko mun kawo cewa manzon Allah ya yi amfani da kalmar thaqalaini ne.
Haka ne.
A hanya ta biyu ya yi amfani da kalmar khalifataini ne. A hanya ta uku ya yi amfani da kalmar in kun yi riƙo da su.
Hakan. Hakan.
Wanda kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi amfani da kalmomi guda uku.
Alaihi wa alihi wasallam.
Tashin farko, menene ma'anar thaqalaini?
Hakan.
Ibn Shahid, kafin mu shiga wannan bahasin, kamar yadda na sha faɗi, wannan kisimi ɗin da wannan ɓangaren da wannan kashin da muke ciki kashi ne da yana da buƙatar masu kallon mu su girmama iliminsu, su girmama hankalinsu, su saurari abin da nake faɗi, su je su yi bincike. Da gaske ne wannan abin da wannan yaron yake faɗi akwai shi ko babu? Kada su kalli yaro, su kalli me ya faɗa, cewa da gaske akwai ko babu, kuma su yi tunani a kai.
Hakan. Hakan.
Ibn Shahid, abin da Alƙur'ani ya koya muna, daga cikin hadafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai ya sanya al'umma su yi tunani akan musulunci.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Manzon Allah bai zo da musulunci da ma'anar ya hana al'umma tunani ba, bai zo da addini da ma'anar ya kashe ma al'umma hankalinsu ba, cewa kawai ni annabi ne ko ba abin da na zo kar ku yi tunani.
Hakan. To. To.
Ba mu da wannan. Daga cikin hadafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai sanya al'umma su yi tunani.
Alaihi wa alihi wasallam. To da ake cewa
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce mu muka saukar da ambato zuwa gare ka domin ka bayyana ma mutane abin da aka sassaukar zuwa gare su.
Mana
Me yasa muke so ka bayyana musu abin da aka sassaukar? Allah ya ce saboda su yi tunani.
Wato da ake cewa shari'a saɓanin hankali ba haka ba ne.
Kalla, manzan Allah bai zo da shari'a ba da sunan ya kashe ma al'umma hankali ba. Manzan Allah ya zo da shari'a ne mutane su yi tunani akan shari'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da ita.
Alaihi wasallam ya zo da ita. Haka.
Akan wannan ayar ne wasu malamai suke cewa ƙa'ida shine ka tabbatar sannan ka yi imani, ba wai ka yi imani sannan ka tabbatar ba.
Sannan ka yi.
Manzon Allah bai ce ku karɓa abin da na zo ba bayan kun karɓa sannan ku yi tunani ba. La, mun saukar ma da ambato, ka bayyana ma mutane abin da aka saukar zuwa gare su, watakila su yi tunani. Allah yana so su yi tunani ne.
Haka.
Allah baya so mu kashe hankalinmu. Ta nan ne malamai suke cewa ba alfahari, ba wani littafi daga na sama da ya ba mutane 'yancin tunani irin Alkur'ani mai girma. Saboda haka 'yan uwa masu kallon mu, duk wani sauti da kowane malami ne, ko da yana tafiya alifin ba'un suna zuba yake cewa mutane su kashe hankalinsu, su tabbata ba yana koyar da su musulunci na hakika ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai zo da mutane su kashe tunaninsu ba, bai zo da mutane su karɓi musulunci ba tare da tunani ba,
Haka ne. Ba tare da tunani ba.
ba tare da sun yi tunani ba. Akwai buƙatar sanka sanka musuluncin nan mu yi tunani a kan shi. Me yasa kaza?
Haka ne.
Me yasa kaza? Me yasa kaza? Muna da wannan yancin da walwala. Wannan yasa al'amuran da suka shafi aƙida, asullai na aƙida, rukunai na aƙida, malamai suke cewa wajibi ne kowa ya kafa hujja da kanshi, saboda ya tabbatar sannan ya yi imani. Ba wai ya yi imani ba sannan Ya tabbatar bala mu ba mu yarda da wannan aƙidar ba.
Dan ya ga ya tashi cikin wannan aƙida ɗin misali kawai zama ne na
Shikenan iyaye da kakanni sun ga suna yi, shikenan ya karɓa. Lala, mu ba mu yarda da wannan ra'ayin ba.
To
Mu tabbatar sannan mu yi imani.
haka ne.
Kuma ɗan adam yana da ‘yanci kafin ya yi imani da abu ya tabbatar daidai ne ko ba daidai ba ne.
Gaskiya.
Kuma wannan shine koyarwar musulunci. Musulunci bai zo da mu aje hankalinmu ba.
Gaskiya.
Musulunci bai zo da mu yi ƙanƙamo mu daskare ba, ƙwaƙwalwar mu ta ƙi yin aiki ba. La, daga cikin hikima da adabofin aiko manzon Allah akwai sanya mutane su yi tunani.
Kowane ɗan adam. Mm.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa daga cikin fa'idar aiko annabawa akwai buƙatar taskokin hankali da aka binne su, yanzu annabawa su zo su tona waɗannan taskokin.
Haka ne. Mm. Mm. Eh.
Akwai buƙatar waɗannan abubuwan na hankali da aka ɓoye, akwai buƙatar hankalin al'umma da aka daskare shi aka gina su akan ƙanƙamo, annabawa su fitar da su daga ƙanƙamo da daskarewa zuwa 'yanci da walwala na tunani.
Haka ne.
Akan wannan asasin ayar ina kiran masu kallon mu su kalli abubuwan da zan faɗi akan asasin ilimi da basira da hankalinsu.
Mm. Mm.
Idan natijar da na kai ya zuwa gare ta da gaske dalili da hujja da tunani da ilimi da hankali yana hukunta ta, nurun ala nur, sai su karɓa.
Haka ne. Haka ne.
Idan abin da na faɗi dalili da hujja bal wani abu ne da ya saba ma hankali, su ajiye.
Gaskiya ne.
Allah ya sani bana da kasadin cin mutuncin kowa, kuma bana da kasadin wani sai ya yi imani da abin da na yi imani da shi.
Mm.
Kalla, abin da na yi imani da shi ni zan tsaya gaban Allah ya tambaye ni me yasa, in ba Allah amsa.
Haka ne.
Kamar yadda wanda bai yarda da abin da na faɗi ba shi zai tsaya gaban Allah a tambaye shi me yasa, ya ba Allah amsa.
Ya ba da amsa. Haka ne.
Ta rigima ta menene? Zan tsaya, za ka tsaya, za ka kare ra'ayinka, zan kare nawa, la mushkila.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai yi hukunci.
Haka ne. Gaskiya.
So ba haraka ba ce ta faɗa ba, ba haraka ba ce ta rigima ba, ba haraka ba ce ta zagin juna ba, la, haraka ce ta dalili da hujja tare da girmama juna.
Haka ne, da kuma tunatarwa.
Ibn Shahid, abu na farko da hadisin saƙalaini ya yi amfani da shi shine kalmar saƙalaini, kalmar nauyaya guda biyu.
Mm. Haka ne.
Menene wannan kalma ɗin saƙalaini? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta alƙur'ani da nauyi, sannan ya sifanta iyalan gidansa da nauyi?
Alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Idan ya zama ma'anar nauyi akan alƙur'ani ita ce ma'anar nauyi akan Ahlul Baiti alaihi wassalam. Idan ya tabbata cewa ma'anar nauyi a alƙur'ani ita ce kaza, kaɗa'an wannan ma'anar ita ce ma'anar nauyi akan Ahlul Baiti alaihi wassalam. Manzon Allah ya yi amfani da kalma ɗaya ne, ko mu ce kalmomi biyu, ya kira ƙur'ani da nauyi, ya kira Ahlul Baiti da nauyi.
Haka ne. Mm. Mm.
Wannan yake nuna cewa ma'anar nauyi a alƙur'ani shine ma'anar nauyi a Ahlul Baiti.
Haka ne. Mm. Ahlul Bait. Haka ne.
Illa kawai manzon Allah ya ce mana ku sani alƙur'ani akbar ne, alƙur'ani ne babba.
Eh.
Amma dai ma'anar kalmar nauyi ko menene ma'anarta?
Haka ne. Mm.
Ma'anarta a alƙur'ani ita ce ma'anarta akan Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Akan Ahlul Bait. Haka.
Tashin farko Ibn Shahid, kafin mu ce malam wane ya ce, malam ƙili ya ce, mu zo mu tambayi alƙur'ani. A alƙur'anance menene ma'anar nauyi?
Mm. Haka.
Idan muka koma ma alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Mm. Mm.
Haƙiƙa mu za mu jefa maka, za mu jefa zuwa gare ka magana mai nauyi.
Eh. Mm.
Menene ma'anar thaqilan a nan?
Haka.
Wanda kaga a alkur'ani ne, ba hadisi ba ne, bare wani ya ce isnadin shi ya inganta ko bai inganta ba.
Mm.
Mu zo mu tambayi malamai masana hadisi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zai saukar mu alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zance mai nauyi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Menene ma'anar mai nauyi a nan?
Malaman tafsiri kenan.
Malaman tafsiri. Idan ya tabbata cewa ma'anar nauyi kaza ne a wannan ayar, za mu iya cewa wannan nauyin da ya zo a alkur'ani shine nauyin da manzon Allah yake nufi a hadisin Thaqalaini.
Mm.
Wa illa da ba shi ba ne, akwai buƙatar manzon Allah ya kawo ƙarina ko wani dalili mai nuna cewa ba wannan nauyin yake nufi ba.
Haka ne. Haka ne.
Daga cikin malaman tafsirin da suka yi bayanin wannan ayar akwai al-Imam Tabari, musamman da ya zama Sheikh Ibn Taymiyya yana cewa shine mafi ingancin hadisan tafsirin da suke a hannun mutane.
To.
Yake cewa alqawlu fi ta'wil qawlihi ta'ala inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Yace ikhtalafa ahlu ta'wili fi ta'wil qawlihi inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Za a haska muna ibara din. Faqala ba'duhum uniya bihi inna sanulqi alayka qawlan thaqilan al'amalu bihi. Al-imam Tabari yake cewa magana akan ma'ana ta zancen Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa zai saukar ma manzan Allah, zai jefa zuwa ga manzan Allah magana zance mai nauyi, ya ce malamai sun yi saɓani akan wannan ma'ana ɗin na cewa za a saukar ma da manzan Allah abu zance mai nauyi. Ya ce faƙala ba'aduhum, wasu daga cikin malaman sun ce abin da ake nufi shine Allah subhanahu wa ta'ala zai jefa zuwa ga manzan Allah, zai saukar zuwa ga manzan Allah ƙaulan zance thaqilan mai nauyi. Amma wane irin nauyi? Suka ce al'amalu bihi, aiki da wannan zancen yana da nauyi.
Haka. To. To, shine ma'anan nauyi ana.
Shine ma'anan nauyi. Me ma'anan nauyi? Abin da yake riko da aiki da shi yana da nauyi.
To.
Wannan ra'ayi na farko da malamai suka faɗi.
Na farko kenan. Haka ne.
Ra'ayi na biyu suka ce ainihin zancen ne yake da nauyi, ba aiki da shi ba.
To, ba aiki da shi ba.
Amma menene ra'ayin shi al'imamu Tabari da muka nakalta zancen shi? Yake cewa gashi nan da bula rubutu za a haska muna: wa aulal aqwali bis sawabi fi dhalika an yuqala inna Allaha wasafahu bi annahu qawlun thaqil fa huwa kama wasafahu bihi thaqilun mahmaluhu thaqilun al'amalu bi hududihi wa fara'idihi. Yake cewa mafi kyawun zantuka da suka dace shine mu ce hakika Allah ya sifanta wannan zancen, wannan wahayin da ya saukar ma manzon Allah da cewa zance ne mai nauyi.
To.
Ya ce saboda haka kamar yadda Allah ya siffanta shi da gaske zance ne mai nauyi, kuma zance ne da aiki da iyakokin shi da farillan shi suke da nauyi.
To. To.
Wannan al'imamu Tabari ya yarda cewa ma'anar thaqal a alƙur'anance shine abin da yake aiki da shi yana da nauyi,
Da kiyaye iyakokinsa.
da kiyaye iyakokin shi. Bina'an akan wannan ra'ayin sai mu ce thaqalai ne yana nufin menene? Manzon Allah ya bar muna mu yi riko da su ne, ba wai mu so Ahlul Bait ba.
Kawai.
Me yasa manzon Allah ya sifanta su da thaqalai ne? Saboda riko da su. Kamar riko da alƙur'ani da Ahlul Baiti wani abu ne da yake yana da nauyi.
Haka ne.
Wannan sai mu ce ma'anar thaqalai da manzon Allah yana nufin mu yi aiki da abin da Ahlul Baiti da alƙur'ani suka koya mana.
Gaskiya ne.
Ba mu yi aiki da alƙur'ani ba mu bar Ahlul Baiti ba, ba kuma mu riƙe Ahlul Baiti mu ba alƙur'ani ba.
Mita ba kuma mujarradin soyayya ba.
La, ba soyayya ba. Wa illa in dai ba mutumin da bai san kima da darajar manzon Allah ba, mutumin da yake jinin Banu Umayya ya sha aƙidar Banu Umayya ba, son Ahlul Baiti wani abu ne mai sauƙi, baya da buƙatar a kira shi da wani abu mai nauyi.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Manzon Allah ya ce yana da nauyi yana nuna ba maganar soyayya yake yi ba. Ko da ko muƙaddara Allah bai ce a so Ahlul Baiti ba, mujarradin mutum ya san kima da darajar manzon Allah zai je yana son tsatsan manzon Allah.
Gaskiya.
Ba wannan ba wani abu ba ne mai nauyi, Ibn Shahid.
Haka ne.
Saboda haka ana cewa nauyi ba maganar soyayya ba ce, maganar aiki ce.
To gafata malam. Duka alamu dama kai baka gajiya. Amma mu za mu je hutu ne da masu kallo.
To insha Allah Ibn Shahid.
Mu ɗan tsahirta sai mu dawo mu ɗora insha Allah.
To insha Allah wala.
Masu kallo, za mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci sai mu dawo mu ɗora daga inda malam ya tsaya insha Allah. Muna godiya bisa kasancewar ku tare da mu.
Allahu akbar mabuɗin waƙata.